Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 26 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. ‘Yan uwa ba idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Haka mahaifiyar Janna ta raine ta. Ita kawai rayuwar kuɗi ta sani. Bata koya mata ibada ba, bata san kanta ba ma ballantana yadda za ta san ta bautawa Ubangijinta. A haka ta raine ta cikin yaki halal yaki haram. Ita in dai za a kawo mata kuɗi to bata damu da a tankaɗe ko a rairaye abin da yake zunubi ba ko kuma halal. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Janna bata taɓa jin rayuwarta ba ta da amfani ba kamar yanzu, wannan yasa take yin kukan da tun da take ba ta taɓa yin makamancin shi ba. Tun tana yi hankali har ta fara shiɗewa, amma ba ta daina ba, ga ba mai rarrashi a kusa, hasali ma ba wanda ya san halin da take ciki har muryar ta ta dashi. Ƙarar buɗe ƙofa da ta jiyo ne ya sa ta cikin mutuwar jiki ta fita falon. A lokacin ta gan shi ya shigo sanye da kayan da ya fita da su tun jiya, yana tafe yana layi kamar wanda ya shawo har yana neman faɗuwa. Bata san sanda ta tafi da sauri ta taro shi ba ya faɗo kanta, ita kuma ta faɗa kan sofa da ke kusa da su. Sai da ta rintse idanu saboda azabar da ya ratsa ta don bayan ta ya bugu sosai. Sai da ta ɗan huta sannan ta shiga ƙoƙarin ɗaga shi don ya mata nauyi aka. So take ta tayar da shi daga kanta ya miƙe tsaye, amma ko gizo don ko ture shi da take yi ma bata ji alamar yana motsawa ba. Da kansa ya daddafa ya tashi tare da miƙewa, yanzu ma dai layin yake yi, amma haka ya daddafa ya fara hawa bene. Da ƙyar ya hawa step ɗin kawai ya zauna a wajen yana dafe da kanshi da duka hannuwansa guda biyu. Zuwa ta sake yi wai za ta taimaka masa, sai dai yana buɗe idanunsa da suka rini don azaba. Bacci, yunwa da kuma galabaita ya sa ta ja baya da sauri tare da dukar da kai ƙasa. Sake mai da idanun yayi ya rufe, kana ya sake ƙoƙartawa ya tashi da ƙyar da ƙyar ya kai bedroom ɗinsa. Duk irin tsaftar Rafiq, yau sai gashi da kwanciya a ƙasa. A nan wajen ya shiga wani irin yunƙurin amai wanda babu abin da ke fitowa idan ba ruwa ba, don rabansa da abinci tun shekaran jiya da daddare. Tun yana aman ruwa na fitowa har ya zama komai ba komai, sai dai ƙoƙarin da yake ta yi na aman. Wannan kuma ya ƙara sawa ya galabaita. Daurewa take yi kar ta je saman don daga irin kallon da ya mata ya shaida mata baya buƙatar ta a kusa da shi, ita ma kuma ta san ta yi shishshigi, shi ya sa ma yanzu take ƙoƙarin ba ta sake ƙetare ƙa'ida ba. Sai dai irin yadda yake ƙoƙarin yake kakarin aman kamar wanda ake zarewa rai ya sa ta ji ba za ta iya zama ba, dole ta je ta ga me ke faruwa, don ko ba komai dole a tuhume ta in wani abu ya same shi, tunda ita kaɗai ke tare da shi a cikin gidan. Da ƙyar ta iya tura ƙofar bedroom ɗin ta buɗe don a wajen yake kwance, hankalinsa da yake ya sake hankalinta ya sake dugunzuma ganinsa a wannan yanayin, ta rasa me ma za ta yi masa, ta tsaya tana duru-duru. Daga ƙarshe dai ta sauka ƙasa ta ɗebo kayan gyaran ɗaki ta gyara inda ya ɓata, sai kuma ta fara ƙoƙarin ɗaga shi ta hanyar kai hannu jikinsa ta shiga ƙoƙarin ɗaga shi. Ta yi ta yi ta kasa, sai ta koma jan shi a kama da ƙyar ya ɗan motsa kaɗan. Gaba ɗaya ta jigata, gashi ta kasa ko ƙara motsa shi, sai ta koma gefe kawai ta zauna tare da fashewa da kuka. Ta ɗan jima tana yi tana kallon shi wanda yana jin kukan duk da take yi da hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, ta sake motsawa kusa da shi sosai.
Please, na san kana ji na, don Allah ka daure in taimaka maka ka tashi kaji. Ni ba na son ganin babban mutum irin ka a cikin wannan yanayi. Kaga dai duk abin da ya same ka a cikin part ɗin nan ni za a zarga. Kaga kuma ni ba zan iya ɗaga ka ba, kuma gashi kana buƙatar yin wanka da ruwan ɗumi. Jikinka ya ɗan yi ƙwari, daga nan ka ga likita. Ɗan shiru tai tana kallon shi, ganin har lokacin idanunsa a rufe ya sa ta ci cikin damuwa. To ko in fita in kira mai gadi ya kama ka? Haka ne ma ya kamata, bari ka ga. Ta tabbatarwa da kanta tare da miƙewa za ta fita. A hankali ya dafa ya miƙe zaune yana rintse ido tare da dafe kanshi da ke sara mishi. Hakan ya sa Janna yin murmushi tare da cewa, "Yauwa, alhamdulillah tun da ka tashi. Bari na maza na haɗa maka ruwa, sannu. Kana shan magani komai zai dawo, komai zai daina ciwo insha Allah. Tana faɗa haka ta shige da sauri ta tara ruwan zafi a bathtub, sai kuma ta sirka shi da na sanyi, amma dai ta bar shi da zafi sosai. Na haɗa maka ruwa, daure ka tashi ka yi wankan, za ka ji daɗi sosai. Ka gani ban ga wayarka ba balle na kira wani a 'yan uwanka. Duk da yanayin ciwo yake, bai hana shi mamakin yarinyar ba, yadda take ba shi umarni kamar wani ɗanta. Haka yadda take lallaɓa shi kamar wani yaron goye. Sai dai sanin yayi ruwan zafin zai taimaka mishi ya sa ya daure ya fara ƙoƙarin miƙewa, sai dai jiri na mayar da shi. Bai ankara ba sai sake jin hannunta ya yi a jikinsa a karo na kusan uku ko huɗu tana kama shi. Sai da ƙyar ta iya taimaka mishi ya miƙe, tana ta mai da numfashi, yana dafe da kansa da hannu ɗaya, ɗaya kuma yana dafa bango yayin da ta zagaye hannunta a ƙugunsa. Sai da suka kai banɗakin toilet seat yake ƙoƙarin zama, ita kuma tana magana, don sai lokacin ma ta tuna ai wai fa sai an taimaka mishi ya cire kayan jikinsa. Gaskiya yanzu kam ban san ya zan yi maka wajen cire kayan nan ba in ban kirawo ɗaya daga cikin masu gadi ba. Har ta juya za ta fita sai kuma ta tsaya ta ɗan juyo. Ko ka yarda in taimaka maka? Dani ya mata alama da eh, ba yadda zai yi ne ya sa ya yarda ta taimaka mishi. Don baya buƙatar wani a rashin lafiyarsa. Shi ya sa ya ba wa mai gadi umarnin duk wanda ya zo neman shi ya ce baya nan, ko waye kuwa. Haka kuma ya kawo mota har gaban ƙofar falon don gujewa idanun mai gadinsa. Je da gabanta ke faɗuwa ta ƙarasa gabansa tare da kai hannunta kan zip ɗin gaban doguwar rigar tasa ta zuge. Da ke zip ɗin har kusan ciki ya kai, ya sa ta cire masa hannayen tana sauƙi rigar ta ƙasa tana mai da numfashi. Ka daure ka tashi ka ƙarasa cire rigar sai ka shiga ruwan kaji. Ba ta jira amsarsa ba ta fita tare da maida masa ƙofar ta rufe. Ɗakin ta ƙarasa gyarawa inda ya tashi, sannan ta cire masa t-shirt mai sauƙin nauyi da dogon wando. Ta saka masa turare ta fita daga ɗakin. Breakfast ɗin da ta shirya tun na safe ta dudduba komai yana nan normal, sai dai ƙosan da ya ɗan huce, amma har lokacin da ɗumin shi. Warming ɗinsa ta yi a kicin. Sannan ta sake juyewa a warmer ta haɗa da kunun tare da farfesun ta kai sama. Komai da ya kamata sai da ta kai, sannan ta zauna a falo don ba shi lokaci in ya fito ya shirya a natse. Sai bayan mintuna 33 sannan ta sake komawa ta tadda shi ya zauna a kan gado, jikinsa sanye da kayan da ta aje mishi. Sai dai daga ƙamshin turaren da ɗakin ke yi ta san ya ƙara turare sosai a kayan zuwa jikinsa, don ita ɗan daidai daidai ta sa mishi ganin bai da lafiya. Daga gaban abincin da take tsugune ta ce, "Ka sauko ka ci abinci sir, ya kamata a ce ka ci wani abu zuwa yanzu, kusan ƙarfe 4 saura fa." Bai ce mata komai ba, don haka ta sake sanyaya murya za ta yi magana da idon da Kallon da ya watsa mata ya sa ta mai da bakinta ta rufe ruf ba tare da ta sani ba. Shi kuwa yana sane mata hakan don maganar ta ma ƙara masa ciwon kai yake. A sannu ta shiga ja baya sadaf-sadaf har ta kai bakin ƙofar da ke buɗe ba ta rufe ba, fit ta fice daga ɗakin wanda duk yana jinta. Sai fa ya ji dama-dama sai fa ya ji dama-dama sannan ya haɗa tea ya shiga sha cikin daɗin rai. Gaba ɗaya bakinsa ɗaci yake mishi, haka kuma baya sha'awar cin komai. A haka ya daure ya ci ƙosai ya sha kunun don baya jin daɗin wannan yanayin da yake. Kuma taimakon daga macen da ba muharramarsa ba wai ya samu taimako, abin sam bai mai daɗi ba. Ba yadda zai ne ya sa ya bari ta taimaka mashi saboda baya so kowa ya san ba shi da lafiya. Ya sani yana da tarin maƙiya a Sanda Estate Bal na fili da na ɓoye wanda burinsu kenan su ji ba shi da lafiya. Haka kuma don baya son tayarwa da Baba Alhaji hankali don yana jin bai da lafiya yanzun nan zai birkice. Yana gamawa ya haye gado tare da jan bedsheet ɗin da baya ji daɗi sosai. Ba wai zazzaɓin ya tafi ba ne, kawai ƙarfin hali ne yake, sai dai jirin ya yi sauƙi. Leƙa ɗakin ta shiga ta jikin windo tana son ganin ko ya ci abinci. Ganinsa kwance yana bacci ya sa ta buɗe ƙofar a hankali ta shiga cikin sanda ta kwashe kayan abincin ta fita tana masa fatan samun lafiya. Haka je ta ci gaba da kula da shi a tarare. Yana fara samun lafiya ta janye sosai ganin yadda ya sake ɗaurewa fiye da baya. Kullum fuskarsa ɗaurare take, magana kuwa sai ya yi ni bai ce ko a'a ba. A haka har ya samu lafiya lokacin sati 1 da kwana 2 da mutuwar Lukman. Sai kuma lokacin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa cike da wani irin yanayi na son ɗaukar fansa. Ya sani ko ma waye ya kashe Lukman ba shi ya je kashewa ba, shi RMK aka yi niyyar kashewa kuma aka samu akasi ba shi ya je ɗaukar motar ba. Kuma ba akan dalilin komai yake son kashe shi ba, sai don bayanan da ke cikin motar wanda yake baƙin cikin rasa su kamar yadda bai taɓa daina baƙin cikin rashin Lukman ba. Ita kuwa Janna tun da ya samu lafiya ta koma aikinta kamar baya, tsakaninta da shi girki ne kawai. Sai daga baya da shi da kansa ya umarce ta ta dinga gyaran gidan bayan ya sa kyamara a duk inda ya kamata har inda ba a zato. Ɗakinta ne kawai bai saka ba don kiyaye martabar addini. Bincikensa da yake motar da aka kona tare da Lukman ya mai da hankali wajen yi wannan karan da kansa ba wai sawa ya ba. A gida da ofis abin da ya mai da hankali kenan. Ta wani ɓangare kuma ya san an yi wa yaran da aka kwata ta hanyar barin ƙasar Barmaniya aiki, an cire koken ɗin ciki, komai da komai da aka cire daga cikunansu sai da ya ɗau hoto don hujja, ya sa likita ya rubuta masa report ko don gaba. Haka kuma ya kwashi yaran zuwa ɗaya daga cikin gidajen marayunsa da aka ci gaba da kula da su. Bai fitar da maganar ba ne saboda yana kan binciken waye ƙashin baya na harkar. Ya samu sunayen wasu da dama, sai dai dukansu babu wani shege da ya isa zama jagorancin wannan ta'addanci. Shi yanzu fafutukarsa shine ya gano waye babban shegen. Haka aka share sati 3 da zaman makokin Lukman wanda a lokacin mutuwar bata bar jikinsa ba. So da dama in ya zauna haka zai tuna rayuwarsu da Lukman ko kuma ya yi ta hakaito da yanzu Lukman na nan, da ya yi kaza ya yi kaza, wani sa'in har gizo surar Lukman take mashi. A kuma tsokin wannan lokacin ne ɓalli ya tashi. Nira ta kai ƙarar Rafiq wajen Baba Alhaji, sanin ko ta kai wa Dadi ƙararsa ba abin da zai mishi ya sa ba ta ma nufe shi ba.
Don tana da tabbacin daɗin nasu ya fi son Hamma Rafiq a kansu gaba ɗaya. Ita da 'yan uwanta suka kasance 'ya'yansa na cikinsa, akasin Rafiq da yake ɗan zumuncinsa. Dukansu suna zaune gaban Baba Alhaji, wato Rafiq da Nira. Tun da ya shigo Baba Alhaji yake dubansa da kallo irin na tausayi da jin ƙan iyaye zuwa ga 'ya'yansu. Zai iya rantsewa ya fi son yaron nan tare da jinsa a zuciyarsa fiye da iyayensa da ya haifa. Fiye da 'ya'yansa da ya haifa. Tausayinsa yake yi saboda irin rayuwar da ya taso a ciki zuwa wadda yake yi a yanzu. Ga kuma uwarsa da tsakaninsa da ita alkhairi ne mai ɗimbin yawa da mutuntaka tare da girmamawa kamar mahaifinta. Har kuma ta koma ga mahaliccinta ba ta taɓa canjawa ba, ba zai iya nuna yatsa ga laifi ɗaya da zai ce ta yi mishi ba. Kai hatta mijinta ba ta raina shi ba, biyayya take yi yadda ya kamata, shi ya sa shi ma kuma har gobe yana kukan rasa abokiyar rayuwa ta ƙwarai kamar ta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya dubi Nira da ta sunkuyar da kai, zuciyarta cike da takaicin abin da Rafiq ya mata. Ya ce, "Zinnira." Ɗago ido Zinnira ta yi tana amsawa da "Na'am Baba Alhaji." "Maimaita abin da kika faɗa min ɗazu da safe game da mijinki." Sai da ta gyara zamanta sannan ta kawo hannayenta ta sarƙe ta shiga murzawa kafin ta shiga magana cikin nuna ita fa an mata laifi. Ta shiga ƙirgo laifukan Rafiq daga ɗaya bayan ɗaya tana nunawa da yatsunta. "Kaga dai Baba Alhaji, tun da aka kai ni gidan Hamma bai taɓa shiga fat ɗina ba, bare ya duba lafiyata. Bai taɓa cin abinci na ba, asali ma sati 3 da aure amma har yau bai san yaya kalar gidana yake ba. Na biyu, kaga da yamma Rafiq ya ce ba zan zauna a fat ɗinsa ba, amma wallahi Baba Alhaji da idanuna na ga wata mace budurwa Lukman marigayi ya buɗe mata sashen Hamma Rafiq ta shiga ranar da ake mun jere. Haka kuma kashegarin rasuwar Lukman na kuma ganin ta ta fito daga fat ɗin. Lokacin ni da Raiha mun fito za mu je babban gida inda ake zaman makoki muka ganta. Ganin na nufe ta ya sa ta maza ta koma fat ɗin tare da rufe ƙofa. Na so binta sai dai na tuna ai bai bani izinin shigar masa ba. Haka kuma ga shi gidan gaisuwa zani, shi yasa na fasa na wuce. Yanzu haka maganar da nake maka Baba Alhaji, yarinyar na nan cikin fat ɗinsa. Me suke yi shi da ita babu wanda ya sani sai Allah. Shi yasa na kawo maganar gabanka don ka tsawatar mishi ko ya sanar da mu wace ce ita ya kuma sallame ta a bar ta bar mana gida." Baba Alhaji yana ta sauraron ta cikin mamaki da al'ajabi tare da ƙure ta da ido har ta dasa aya kafin ya maida dubansa ga Rafiq. Ƙure shi ya da ido ganin yadda ya jingina da jikin kujera ya lumshe ido yana motsi da bakinsa a hankali wanda sai an kula sosai za a kula. "Rafiqullah." A sannu a hankali ya kira sunan shi ya buɗe idonsa wanda ya sa dogayen gashinsa idanunsa suka shige cikin juna suka shiga rabuwa. Har suka rabu gaba ɗaya fatar idanunsa ta koma wani iri kamar mai jin bacci. Haka ya bayyana cikin idon kakan nashi. Baba Alhaji da ya fahimci gaba ɗaya baya cikin hankalinsa. A son samu sa ya ƙyale shi don har yanzu ba wai ya gama da damuwar rashin Lukman ba ne. Sai dai in ya yi haka bai yi adalci ba don ita ma Zinnira ya ce kuma ya kamata a dube ta. "Me yasa har tsayin wannan lokacin baka taɓa shiga wajen ɗakin matarka ba? Asali ma ta ce baka taɓa shiga sashenta ba, me yasa? Ko baka san tana da haƙƙi a kanka ba ne?" Na sani mana, ci, sha, sutura da kuma tsaron ranta. Wanne ne bata samu a cikin nan? Wanne ne ta rasa?" Daga Baba Alhaji har ita Zinnira ɗin ɗagowa suka yi suna kallon sa cikin tsananin mamaki. Shi dai Baba Alhaji duk da ya san wannan ɗin kaɗan daga aikin Rafiq ne, amma duk da haka ya yi mamaki. Ita kuwa Nira da bata san ko kwata daga cikin halinsa ba sosai ta.
Ya kashe ta a zaune. Me yake nufi da ita? Shin gunki ce ita ko me? To wallahi ba zai yiwu ba. Kafin Baba Alhaji ya buɗe baki zai yi magana ya furta abin da ke bakinsa. Ba ni bai gama furta abin da ke bakinsa ba Nira ta riga shi da faɗin. Dan ka bani abinci shikenan abin da nake buƙata kake nufi? Hala ni ba mutum bace mai rai da lafiya da bayan abinci ina buƙatar wani abun kuma? Ko kuwa ni ɗin gunki ce da bani da jin komai. Shekara ta ɗaiɗai fa har 27, shin ban kai in ji wani abu na buƙata ba ne wajen ɗa namiji ko me? Ai sai Baba Alhaji ya karkatar da kai gaba ɗaya yana duban Nira da dukkan idanunsa a buɗe, mamaki ke neman kashe shi yau a yau. Gwara Rafiq ya san za ta iya yin haka. Gwara Rafiq ya san zai iya yin haka, amma Nira bai taɓa zato ba. Rafiq kan bai ce komai ba sai sake rufe idanunsa da ya yi kamar ba shi take wa magana ba. Nira ta kula da wannan shiru na Rafiq ta waiga ga Baba Alhaji da yake kallonta ba ko ƙiftawa. Ba zai yiwu ba Baba Alhaji ka yi masa magana don ba zai yiwu ya jefa ni a halaka ba. Shekaruna sun kai kamar yadda nake da isasshiyar lafiya, ka ce wani abu mana Baba. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.